Yake cewa akwai wani abu da muka gani a nan game da rayuwar Nana Aisha radiyallahu anha, shine mace ce wadda tana da kula akan mijinta. Kaga in ba macen da take sa hankali take kula ba, wata mace dan fuskan mijinta ya canza ba za ma ta ma kula ba. Kuma sannan idan ta ga wani abu na canji ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da wuri take ganewa. Sannan kuma take nuna mana cewa ana so matar aure daga lokacin da ta ga fuskan mijinta ya canza, ko yanayin da mijinta ya saba saki mata fuska, ya saba saki mata jiki ya canza, ko ta ga wata alaka ta canza tsakaninta da mijinta, to kada ta sha kanshi ta ce in ya ga dama zai haƙura ya yafe ya dawo da kanshi ya roƙe ni ya bani haƙuri mu zauna. To me na masa? Ni ban ma san me na masa. A'a, ko ba ta sani ba, malamai suka ce dogaro da wannan abin da na Aisha ta yi, ana so ita matar ta ɗauki laifin ta ɗaura wa kanta, dan arrijalu qawwamuna 'ala nisa, mace ce a ƙasan namiji. Wannan yake nuna cewa ta san kanta ita matar aure ce. Ba nan kuma take cewa ya manzo Allah, wani laifi na yi? Malamai suka ce idan mutum ya canza fuska, musamman miji, ana so mata ta tambayi mijinta wani laifi ta yi. Tambayar ba wai na ta ƙure mijin ba ne, a'a, dan ta kiyaye gaba kada ta sake, kuma ta san akan me yasa aka canza mata fuska. Ya zaga idan ta ce masa wani ka yafe min, sai ya ce na yafe miki, shike ne suke ta fuska aka ci gaba da mu'amala. Idan ba ta san laifin da ta yi ba, gaba za ta ƙara faɗawa wannan ramin. To amma ce ya.